Cewa mutanen da suke hidima ga addinin Musulunci ba laifi ba ne a kare masa abin da za su ji ƙarfin gwiwa a kansa. Don abu da ke cewa in kai Umar ka raba gonakin nan, ta yi a samu wasu 'yan baya zo suna rawar bajinta, suna bajinta, suna kare Musulunci wata kariya, su kuma sai zama hannunsu rabbana ba komai, kaga ba su samu ƙarfin gwiwa ba kenan aka abin da suke ciki. Don haka su ma ɗin a kare masu, a bar wani, saboda in sun zo su ma su shiga cikin wannan haraji da za a sa na ƙasa, in an tashi rabawa za a samu a ɗan sassan wasu su ma a ciki. Ina fatan fahimta. Don haka akwai kuskuren fahimta da wasu ke amfani da shi, shine wani suna ganin wai in mutum na harka addini bai kamata ya samu kuɗi ba, bai kamata a yanka mai albashi ba, bai kamata a mai wani da'ami ba. Wani daga cikin kuskuren da ya sa ku ga addini ba ya samu gata a cikin al'umma yanzu. Ina fatan kun fahimci wani abun. Sai ya zama duk wanda ya fara rimi-rimi zai saki, zai je kama aikin gwamnati, saboda ku musulmin ba wani supporting da ake nawa akan shi, ba wani nuna cewa ko solidarity ko yaba ma abin da yake ba a yi a cikin al'ummar musulmi. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. Wannan dai nasiha ce da wazi gare mu ƴan uwa musulmi, mu ringa waɗanda suka tsaya suna mana sabin a cikin rayuwa, to kar mu bar su a wulaƙance. Ina fatan fahimta.